Ya Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La
Wannan shine mai first class da aka tarar yana tallan pure water a Abuja. Ba na yi muku zooming din result ɗin gani idan kun gani, first class, Bachelor of Science Biology. Ya gama digiri din shi a Umaru Musa Yar'adua University da ke Katsina. 5 ga watan July 2023, shekara 1 da 'yan watanni kenan. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga harkar ilimi a Najeriya. Yanzu wannan kadar aka bashi yana tallan pure water akan titi. Wannan kaɗai ya isa ya kashe wa duk wani ɗalibi gwiwa. Ko kwana 3 ba a yi ba ne muku bidiyo nake cewa digiri baya kawo kuɗi. Kuma har yanzu ina kan buƙata, idan har kai digiri kana tare da cewa digiri zai kawo ma kuɗi, kai da rabon arziki fa sai Allah ya. Digiri yana da matuƙar amfani domin ba ka taɓa haɗa mai ilimi da mara ilimi. Kamata ya ce kana digiri kuma kana riƙe da aikin hannunka. Digiri yana da matuƙar muhimmanci, ka ajiye maganar ilimi ne da kuma ilimin zama da mutane ba. Kawai dan ka wuce gori a cikin abokai da kuma abokan hamayya fa ya kamata ka yi shi. Amma ka ce za ka dogara da shi wai in ka gama zai kawo maka aiki, kana ruwan tsilli tsilli. Yanzu inda a ce gwamnatin Najeriya tana aiki, ya kamata a ce a bar first class material na tallan pure water akan titi? Wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne ba ga harkar ilimin Najeriya. Ya kamata a ce an bar ilimin shi ya kare akan titi a tallan pure water. Kai ba first class kai ba, bai kamata a ce an bar duk wani matashi a Najeriya ba aikin yi ba. Fitar da ni akan profile ɗin Shamun kamar ɗan jihar Katsina. Da mutum na farko da ya zo naku shine gwamnan Katsina, wato Dr. Dikko Radda. Da haka a taimaka a mana sharing ɗin wannan bidiyon, a yi tagging ɗin shi a duk inda yake. Nufin cewa ya taimaka wa Shamunu ta hanyar bashi aikin yi ko kuma ta bashi wani scholarship ɗin da zai taimaki rayuwarsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, muna sallama irin ta musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau karatunmu na yau abin takaici ne, wato yadda ilmi ta taɓarɓare a Nigeria. Kuma abin mamaki, kwanan nan ina ganin ministan ilimi yana cewa duk iyayen da ba sa kai 'ya'yansu makaranta, to za a kama su a ɗaure su. Na ce to fa shugaba, to muna so wannan sako ya kai wajen ministan ilimi da duk wanda ya kamata ya kaiwa. Ashe na yi kuskuren downloading din bayanin Dr. Umar, Dr. Aliyu ko Dr. Umar Aliyu Alfurkan. Na yi ashe ba bai yi ba. Wani abin mamaki da na ji ya faɗa, abin da ya sa za mu yi magana irin wannan, saboda shi Dr. Umar Aliyu sika ne, mutum ne mai aminci. Da irin su maganan gadon kaya ne ba za mu ɗauko Musa ba, saboda mun san ana tabawa. Ko baka fahimci zancen ba, ba sika ba ne, mazugal ne. Yawwa, to kaga ka ɗauko zancen wayancan, kaga ai zai zamanto abun kunya. Amma in muka ga irin wayan nan malaman sun yi magana, to za mu ɗauke su tamkar mun gani a littafi ne mu yi magana. Na ji clip ɗin wannan bawan Allah yana cewa akwai wata jami'a a Lagos, gashi nan da hoton shi doktan da hoton a makarantan da kuma abin da sanatoci suka yi. An fahimci zancen? Wani university ne na federal government ta yi requesting na budget nata miliyan 600 da wani abu. Ku ji fa yadda ƙasar nan take. Miliyan nawa? 600 da 'yan kai. Amma a house sai da suka mai da shi Biliyan 40 da miliyan 800 da 'yan kai. Don girman Allah, ya kasan nan zai zauna lafiya? Malam Yusuf, baka fahimci zancen nan ba. Miliyan 800 da wani abu fa, ba a mai da shi ya zamanto biliyan 1 ba fa. Yanzu wannan abin in ba a Nigeria ba, don girman Allah, a ina za a yi wannan sinannen aiki? Wai wannan su ne shugabanni, wai su ne senatoci. Aka mai da shi biliyan 40. Inna lillahi wa dala. To me bararrabar su da Bello Turji ne ni kam? Eh, to ai a banza ake magana su Bello Turji. Ga Bello Turji a Senate House, senatoci. A da abin miliyan 600 da wani abu, a da shi biliyan 40. Abin saman ba ya fi kuɗin nasu ba. Miliyan 600 da wani abu na saman biliyan 40 din ma miliyan 800 da wani abu. To dalla a da shi miliyan 800 da wani abu mana, a ba su miliyan 60 da wani abu din su ɗauki na saman, bai she su ba? To aka mai da shi biliyan 40, biliyan 40 da miliyan 800 da wani abu. 40 da ɗori dai. Wannan miliyan 40 kam an ci shi a wof. Sannan tukuna aka dawo cikin miliyan 600 ma akwai 'yan birbiɗi, sai sun lashe shi ma kuma. Kuma wallahi tallahi abin da aka kara akan miliyan 60 din, kaga ya kamata ya to tun da haka ne, mun ci 40, a ba su miliyan 800, ba za su yi ba. La ilaha illallah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ta bakin manzan Allah, ya ibadi, sai da ya kira bayinsa kaf gaba ɗaya. Allahu akbar. Ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Ni Allah da na halicce ku, wala Yusuf, Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Na haramta wa kaina zalunci, ni ba azzalimi ba ne. Wa ja'altu bainakum muharraman, na sanya shi kuma ya zamanto a tsakaninku haramun ne. Saboda haka fala ta zalamu, kada ku yi zalunci. Wai shi ma yanzu dan adam ya koma fa ala ayi halin yayi kuɗi, ko ta yaya, ko ana ha maza ha mata. Yanzu wannan shugaba ka yi wannan, Bello Turji ya fito daji ya ɗauki bindiga, ka ce a je a kamo Bello Turji, ai ya kamata kai a fara kamawa. Wala tallahi in a China ne ba, wayannan sanatocin duk harbe su za yi. Billahi da in a China ne, duk sanatocin nan da rebe duk harbe su za yi, har da gwamnoni duk harbe su za a yi, saboda ba su yadda a ci a yi cin hanci ba. Na taba ji a BBC, wani ma'aikacin gwamnati ranar Asabar ya ɗauki motar gwamnati ya tafi ƙauyensu, aka fere masa kai. Don me ya ɗauki motocin al'umma ya je ya yi personal aikin nashi wanda bai shafi jama'a ba? To da Allah, in a China ne, wanda ya yi almundahana biliyan 40, ko su 100 ne za su kwana da rai? Kuma shi ne da zo a cikin huɗu bambu abin da zo muka faɗa shi ne wala kun fil qiyasi hayat ya ulul albab, ya ku masu kaifin hankali. To rayuwarku fa tana cikin kisasi, hukunci.
Duk yawa abin da ya sa Nigeria ta barbare, babu hukunci ne. Ba hukunci ne. Sha sa za a kashe mutum a zauna lafiya. Sha sa mutum zai yi dima-dima ya saci billions of naira, a zo a ce masa alan goro nan ka daɗe alarai ne. Ka ji fa barawo fa. Ka bai zance ko? To rashin hukunci ne. A kai mutum EFCC a yi rabon goro, a raba shi biyu. Ha, za ka ci goro ba mala. Ka bai zance ko? Saboda haka za ka ni an kama mutum an kai EFCC an yi kaza, duk barazanan banza ne. In aka kai kotu ma ya fi muni. Don bara gwamnati Allah Allah yake a kai kes nashi kotu, saboda ya san zai yi furi, zai ba da na goro. Ko ba ga zance ba, ya dawo gida ya kwanta. To da Allah da annabi, ya yaranmu za su yi karatu a kasan nan? Biliyan 40 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Miliyan ɗaya ɗaya so dubu mana Yusuf shine fa biliyan 1. Don yadda kuɗi kuna gani ya lalace, har yanzu miliyan 1 miliyan ne fa. Bilahi har yau dun nan miliyan 1 wallahi kuɗi ne. Ya fi ƙarfin yaro. Wallahi tallahi. To ba 10 ba ba, ba 50 ba ba, ba 100 ba ba, 1000. Dubun kuma so 40. La ilaha illallah. Kai, sanatoci, za mu ga aiki a ranar kiyama. Allah zai ce wakifuhu wakifuhum innahum mas'uluna. A sayar da su, eh, za a yi musu tambaya. Eh, sanatoci, eh, da jami'a kaza da kaza da ta rubuto request nata ta budget ya sa miliyan 600 da wani abu, me kuka ɗaura a kai? Wani amsa za su bayar? Ina makoma? Jahannamu. Wannan gida 50 100 da suka mallaka a Abuja zai karɓe su? Wannan yawace yawace da suka yi a jirgi zai ƙwace su? Gidan da suka yi siya a Dubai a kaza a ranar zai amfane su? Yau la yanfa malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To ga sako na biyu shine yanzu bidiyon da aka danna. Ku dubi yadda harkan ilimi ya kai ya kawo a ƙasar nan. Wani yaro ne ya fito da first class, first class a ina? A Katsina, a Umaru Yar'Adua University. Yau shekara 1 da wajen wata 3 kenan ya gama makaranta. Kun san shi director ina ne yanzu? Allah. Allah Yusuf, kun san a wani ministry yake aiki? Kun san matsayinsa kuma a ministry din? Eh, a ministry na fiye wata yake aiki. Yawwa, kawai zancen kamfaninsa kuma shi ne bahonsa da ruwa bako da ruwa paket ɗaya ko biyu na leda, ruwa fiye wata yake siyarwa a kan titi. A ina? A Nigeria. A ina? A Abuja. Yana da first class degree. Don girman Allah, yanzu 'ya'yanmu muna tunani in muka kai su makaranta akwai abin da za su sina na mana? Eh jama, eh, sannan an je a yi karatu, ko ba ku bai zancen ba? Iyayensa sun sha wahala, shi ma ya sha wahala, ya yi buge-buge, ya hada nan, ya kwana da yunwa, ya hada idonsa bacci, ya yi roko, ya yi kaza, ya samu ya gama university.
University ma yadda ya gama ya fita da first class. Yana yawo tallan fiye wata a kan titi a Abuja. To yanzu me makomar yaranmu yanzu nan gaba? Me makomar yaranmu da yanzu suke cikin university? Yanzu kana tsammani yanzu yaro nan gaba zai je ya yi karatu ya zama wani abu? Gwamnati ki gyara. Muna kira ga gwamnati ta gyara. Wannan al'amari da suke gani wasa. Wallahi al'azim, shi ɗan adam fa ba a takura masa a kure shi. Idan dare ya yi dare, in duhu ya yi duhu, to gari fa ya kusan wayewa. Idan aka ja igiya, aka gya aka kure, to ta kusan sinkewa fa. A yunwa an kure maleji. A rashin karatu an kure maleji. In an yi karatun kuma a rashin aiki an kure maleji. To da Allah ɗan Nijeriya ina zai sa kansa? Amma har yanzu kuma shugabanni ba su ankalta ba, su kawai iya tumbinsu da 'ya'yansu da matansu kawai shi suka sani. Kuma ku ce wai a zauna lafiya, ku ce wai a yi wa'azi a zauna lafiya. Wani wa'azi za ka yi wa a zauna lafiya bayan ku kuka ki a zauna lafiya? Makaranta, shiga makaranta fa yanzu sai dan wani da wani fa. Sai kana da wanda ka sani a yi maka alfarma. In ba aka bi laziyar ɗanka ko ‘yarka ba ta yi makaranta ba. A hakan an samu an gama ɗin, to ba abin da kuma za su yi. A yan uwa, ita arziki a wa arzakullahi muta'addida, arzikin Allah suna da yawa. Wa afdaluhu ala khalqihi mutajaddida. Falalar Ubangiji akan halittunsa kullum Allah yana sabuntawa, yana tajdidinsu. Balmalu rizqun, naira dala arziki ne. In ka same shi alhamdulillahi. Wal ilmu rizqun, ilmi arziki ne. Shi yasa manzo Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Neman ilimi wajibi ne, farilla ne, dole ne akan kowane musulmi, ɗa namiji ko mace. Ilimi kuma ba a ce maka Arabiya ko a'a Qur'ani ba, a'a, kowace irin ilimi ka ɗauke ta tana da amfani. A zamanin da na ilimi ta zamanto ba ta da amfani. Ni ba na gani da idona wani yaron kudu ya gama university shekara 7 ba aiki, ya kama ya yage takardar. To dala me amfani takardar? Bai zama kwalin banza ba? Saboda haka duk yau harkar, wato ni wani lokaci shi yasa nake tunani, a gwamnati ta ce za ta hana bara, a kaza da kaza. A to kai almajiran kaɗin ma baka iya da su ba, to yaya kake su shigo kuma magana almajiran Allah? A sakandire suna kwana da yunwa, ba komai ake samu ba. Sakandire ma ya lalace na gwamnati kaf gaba ɗaya. Inda yau kana so ɗanka sakandire na gwamnati zai to zai dawwama cikin jahilci. Makarantun ki gaba ɗaya ta lalace, ilmi gaba ɗaya ta lalace. Sannan kuma ka zo ka ce wai kai a almajirai suna bara zaka hana akan hanya waye ka sa? A'a malam, dawo mana ka gyara gidanka tuku. In ya gyaru, waye yake son wahala? Waye yake son bara? Dan girman Allah yanzu ka zo ka ɗauke ka same ni ka ce malam, eh, na ɗauki nauyin cinka da shanka, billahi ne zai ba zan fita kasuwa ba. Me zan yi a kasuwan? Ko baka fahimta ba? Ai almajirin na abin da ya fito da shi bara rashi ne. A nemo gwamnati mana ya gina musu makarantu, a dafa musu abinci, a ce kar ku tafi bara. Magana Ya kare. Amma ka je ka kama almajirai ko makafai ko kaza a kan titi ka hana su, aikin banza ka yi. In kana so ka yi musu, ka yi musu gidajen, ka yi gidan marayu, ka yi gidan almajirai, ka yi gidan makafai, ka kai su wajen. Duk ƙasashen duniya da suka ci gaba suna da irin wannan gidajen. To a wannan lokacin ne idan ka ce ka hana, ya hannu. Ba wannan jan ba. Wato mutane da yawa ba su san me fa hikimar ilimin nan ba fa. Da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, kai kana samani ƙarfin tuwo ne? Ai ko a gidanka ran da baka ɗauki ɗawainiyan ci da sha na matarka ba, ran da baka ɗauki ɗawainiyan ci da sha na 'ya'yanka ba, baka ɗauki kuɗin makarantansu ba, ai baka zama to qawwamuna ba. Baka da control da gidanka a wannan lokacin. Kamar zancen ko? Yarka ta fito ta zo da iPhone 16, ka isa ka ce daga ina ta samu? Ta fito da atumfa ta zo gidanka, ba kai ka siya mata ba, ka isa ka tambaye ta? Amma kana ciyar da ita, kana shayar da ita, ko da atumfan 1,000 2,000 kake bata tana sawa, ran da ta ji ka ganta da atumfan 10,000 za ka ce ke zo nan zauna, ina kika samo? Wani uban ne ya baki? Eh baba, wallahi sauran kin ci gidanku ta da koron yaro. To me ba za ki kai mishi kayan shi? Ya shigo da waya, ta shigo da waya, wannan kuma ba ai saurayina ne a kasa. Saurayinki waya, eh, maza ki mayar mishi. Ba magana iPhone 16 ba, ko na 10,000 ne, ya bari in ya aure ta ya siya mata iPhone 16 din. So amma kaga ba ka da kuzarin da zaka hana, saboda kai dama baka ɗauki nauyin su ba a gidanka. Duk 'ya'yan da suke lalacewa, duk 'ya'yan da suke TikTok, duk 'ya'yan da suke zuwa fim, sun fi ƙarfin iyayensu. Iyayensu ba su ɗauki ɗawainiyansu ba ne. Suna fada ba da kansu ko? To ka fahimci zancen ko? To saboda haka ke ma gwamnati a lokacin da baki ɗauki nauyin al'umma ba, saboda haka dole al'amura ta ba ka da wani abu da za ka faɗa mu saurare ka. Dala get out. Ina ka zama gwamnati baka ɗauki da mu ba? Ina kika zama to gwamnati baka ba mu makaranta ba? Ina kika zama to gwamnati baka ba mu hanya ba? Ina baka ka zama gwamnati baki ba mu lafiya ba? Yaranmu da za su kai har su fito da first class suna yawon tallan fiye wata. Sannan ministan ilimi, ki fito, ka fito ka ce wai duk uban da bai kai ‘ya'yansa makaranta ba za a zo a kulle su. Ka zo ka kulle mu, an ki a kai. To don girman Allah, ina shugabanci? Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya san in an ba shi shugabanci ba zai iya ba, falyata naha, dala ya nisanta ya tafi. Wanda zai iya ya ɗauka ya zo ya ɗauka, amma wanda ya san ba zai iya ba, da Allah da Allah ya tafi. Ya je, wanda zai iya ya zo ya riƙa. Amma kai da ka san kana da rauni, kai da ka san ba za ka iya ba, me yasa za ka zo ka ɗauki dawainiyan da ba za ka iya ba? Karambani ba karambani ba, son duniya. Ka gane ko? Son duniya ne, ba wai karambani ba ne. Ina ji Abu Zarrul Gifari ne ya zo ya ce, ya Rasulallahi, faqad wallaita fulanu wa fulanu. Ya Rasulallahi, ka baiwa wane shugabanci, ka baiwa wane shugabanci, ka baiwa wane shugabanci. Ni ko ina nan, ko mai anguwa ba a bani ba, ko da kansila ba a bani ba. Wallahi ya Rasulallahi, dala a shugabantar da nima ina ɗana. Dala kun san waye Abu Zarri din tukunna?
Abu Zarrul Gifari, manzalla ya ce, ma aqallat gabara'u wala abdallat hadara'u rajulan asdaqa lahjatan min Abi Zarri. Ƙasa ba za taɓa ɗaukan mutum, sama ba ta taɓa rufin wani mutum mai gaskiyan harshe irin Abu Zarrul Gifari ba. La haula wala. Wannan daga baki wa ya fito? Daga baki Muhammadu Rasulullahi. Ba taba samun mai gaskiyar harshe a duniya irinsa ba, in ji manzan Allah. Wa ma'azalika, amma tare da haka, lamma qala lahum Abu Zarri, lokacin da manzan Allah ya ce wa Abu Zarri, ya Rasulallah, qad wallaita fulanan, ka shugabantar da wane, wa wallaita fulanan, wane ka bashi minista, wane ka bashi gwamna, wane ka bashi minista, fa wallani ya Rasulallahi, ni ma a ɗan bani mana ko gwamnan Busra ko gwamnan Yaman, in dan je in ɗana a ɗan yi min jiniya. Yani a'tani amanan li akuna aminan, ba ni amana in zamanto amini alal baladi, in zamanto gwamnan wani gari, li akuna aminan alal daulati, ko in zama shugaban ƙasa, li akuna aminan alal qaryati, ko in zamanto shugaba a wani alƙarya, li akuna mas'ulan ya Rasulullahi fa wallahi. Fa qala lahu alayhi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce masa, ya Abazar, innaha amanatu, shugabanci fa amana ne. La ilaha illallah. Innaha amanatu, ya sake maimaitawa so nawa kenan? So biyu. Amana ne fa ya Abazarri. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatun illa man qama bi haqqiha. Wannan fa amana ce, a ranar kiyama jin kunya ne, tozarta ce, nadama ce, illa man kama bi haqqiha, sai wanda ya sayar da haƙƙinsa. Tozarci ne wannan, duk banza ne ba, kar ya baka sha'awa. Wai wai duk a nan ta ƙare. Billahi la ilaha illallah, za mu bangaje kan mu wuce ka a siradi. Wala tallahi za mu ce, ah, Mr. President, dadani sai ka zo. Billahi la ilaha illa huwa. Ka gane ko? Ba kai ne gwamna ba, kana ta shan jiniya, kana yi mana barazana. Ah, Excellency, girman kujeranka. To za mu ce to sai kun dawo, don mu ba mu da wani nauyi, ba mu shugabanci kowa ba, ba mu ci aninin kowa ba. Shi yasa kamar sali duniya kamar salil akhirati. Wala talla, in ka kuskura ka tafi da nauyi a lahira, billahi la ilaha illa za ka ci gidanku, sai ka raina wa kanka. An fahimci zancen? Shi yasa malamai suka ce, wa kana nabiyyu salawatu rabbi wa salamuhu alaihi yuwakkidu da'iman ala siqalil amana. Manzo Allah kullum yana karfafawa, yana nauyayawa akan nauyin amana. Bal yubayyinu alayhi salatu wasallam anna allazi huwa laysa ahlan li hamli al-amanati falyatanakha wal yatarakhal. Duk wanda ya san bashi da ƙarfin da zai ɗauki amana, ya san shi azzalimi ne, ya san shi mai rubda ciki ne, ya san cewa idan kuɗi ya shigo hannunsa ba zai fita ba, to falyatanakha, to yayi gaba. Waliyar har ya tafi, ya juya ya tafi kawai. Ko ba gwanci karanto ba? Li ajli an yati gairuhu, saboda wani ya zo, wa ya hamilu hazil amanata, saboda ya ɗauki wannan amana. Kaji abin da Allah ya ce, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahulan. Suratul Ahzab. Mana da fanuwa Ok, duk Fulani ne fashe. Muka bujuro wa saman bakwai amana. Muka ce, ya rabbi mutubi, ba za mu iya ba. Wal arda, aka bujuro wa kasa amana. Kasa ta ce, ya Ubangiji, wane ni? Ban iya ba. Wal jibala, wal jibal, dutse, ai mun ga kai kana da ƙarfi. Ce, Ubangiji, a wajen amana ba ni da ƙarfi, konko nake. Fa abaina an ya, duk suka ki karɓa. Wa ashfaqna minha. To shi dodon naka tun ba a zo wajen zaba fa. Wa hamala hal insan. Kawai da ya ce, Ubangiji, ba ni zan iya, ka bari ma a bujuro maka tukun mana. Ya ce, a kawo tun da ba za su iya ba. Saboda me? Innahu kana zaluman jahulan. Saboda shi dan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci ne. Malam Yusuf, rashin amanan fa ya wuce duk yadda kuke tunani. Ba yanzu ba mu muke cewa ga amanan ba, to ya fi kauri a cikinmu yanzu. Bilal malami zai ce maka kalan lahu, ka aikin banza, makaryaci ne, ba amana. Wallahi azimu, abin da ya tayar mun da hankali, Malam Yusuf, ga ɗan uwanmu Abubakar Sudais ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Ni na yi magana a makabarta, na ce wannan bawan Allah kowa ya san irin hidiman da ya yi wa addini. Ba lungu da kauye da bai shiga ya kira zuwa ga Allah ba. Maulidi ba inda baya shiga, kauyukan da baya shiga ni yana shiga, ni ba na iya shiga. Ka fahimci zancen? Akwai kauyen da muka tafi irin buka ɗin nan ta Fulani. Ya ce, don girman Allah malam, suna son ka, da Allah mu tafi. Da na tafi shekara ɗaya, shekara mai zuwa ya ce aka ce hada karwa kalla a yi haƙuri. Amma bawan Allah nan kuma, abin da yake burge ni da wannan bawan Allah, duk familin su 'yan izala ne, shi ma ɗin ɗan izala ne. Allah ya yi margamo da katar, ya dawo ya zama batijja ne, bawan Allah, kuma ya karar da rayuwarsa a cikin hidimar Allah da manzan Allah. Masoyi ne cikakke, zuciya ɗaya. Kuma ya zo ya samu imtihani, ya yi jinya, sannan ya rasu. Na ce to kowa ya san halin da yau ake ciki. Don girman Allah kar mu bar iyalansa su galabaita. A makabartar duk wanda ya tafi a nan na yi magana, mutane suka karɓi wannan magana hannu bibbiyu, hannu bibbiyu. A take a take sai da aka hada 400,000. Aka sake zaɓen mutum 20, ni ina ciki, kowa ya sake ba da 20,000 20,000 da buhun masara. Daga baya ma an ba da buhun shinkafa ma. A'a, da ka tatukun mana. Ai al'amari wato shasa nake gaya muku, amanan ta riga ta lalace. Aka tara kwamitin mutane biyar, aka ba su wannan dukiyar. Malam, sun cinye kusan rabin kuɗin yanzu. Wallahi sun cinye kuɗin. Shi mai ajiyan ya cinye kusan 100,000 da shinkafa buhu ɗaya. Kuma matansa yanzu, iyalansa, nan da kwana 12 za su tashi a ruwa. Bangare ɗaya sun cinye su ma wajen 100,000. Wai 70,000 ma wai an je an yi aikin masallaci ne da shi. Kudin da muka tara saboda marayu su cito. Kai dai abin tambaya, wa ya sa su? Wannan fa malami ne fa wanda zai ce maka kalan lahu kalan rasulullahi. To yaya dan boko da ya karanci English da maths? Ko ba ku fahimci zancen ba? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab Afala taqilun? Malam, yanzu wannan magana nan malami ba zai shiga taitayinsa ba. A tamurunan nasa bilbirri, kwa umurci mutane da nagarta, ku yi kaza, ku yi kaza mai kyau, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza ba shi da kyau. Ku zama masu rukun amana, ku yi kaza, ku yi kaza, alhali kai amanan marayu ma in an baka ba za ka iya riƙewa ba. Kai shehi ne, kai malami ne, kai ustazu ne. Ai ma za ka ci wani kuɗi, kuɗin maraya, la ilaha, kuɗin maraya, la ilaha illallah. Manzo Allah cewa yayi fa, ni da mai renon maraya, ya ce haka za mu shiga aljanna da shi. To da Allah, me taba dukiyarsu kuma fa? Me taba dukiyar maraya kuma me makomansa? Maraya fa kawai in ka shafa kansa ba, duk zunubinka a ranar Allah ya gafarta maka. Ba wai ka bashi abinci ba fa, kawai ka same shi, a Allahu akbar, wannan yaro Abakar Sudes ne fa, Allah, Allahu akbar, ka shafa kansa, kar maka bashi naira 1, to kai zunubanka gaba ɗaya Allah ya gafarta maka. Saboda haka malam, duk wani barazana na wani duk aikin banza ne. Duk malantanka, duk waye, in dai baka jin tsoron Allah, kai banza ne. Fahimtar ba sai di. To da Allah, ina malanta, ina shaihinta? Ai ba wani abin, ai akwai kunya, alhaya'u min al-iman. Inna Allaha hayyun sitirun. Amma zamanto kowane kuɗi ake ci ne? Ai ba kowane kuɗi ake ci ba. Ya dan wannan, ai duk cikin maciya amana wannan shine number one a duniya, wanda zai ci dukiyar marayu. To yanzu wannan malami fa yanzu zai zo ya zauna maka fa akan kujera yi maka wani nasiha, ko ya ce wa yawa shugabanni ya ce su ji tsoron Allah, ko kuma ce mutane su ji tsoron Allah. Aikin banza. Dalla gaira malam, kai ma ka je kai wa kanka nasiha tukumana. Sha sa Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ku manta da kawunanku, wa antum tatluna kila, alhali kuna karanta littafin Ubangiji, ku karanta hadisan manzon Allah. Allah ya gaya muku fa ga amana yadda yake ba, ga yadda ba haramcin mai cin amana ba. Yanzu na mun karanta hadisi, manzo Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. To waye ubanka kai kuma kawai dan an ce maka malami? Get out. Shaidan ma ba malami ba ne, shi ne ma shugaba. Waja'altu bainakum muharram, waja'altu bainakum, sakanunku na haramta kar wani ya zalunce, fala tazalum. Wannan fa zaluncin gama gari ne. Ma'ana in Allah ya ce kar ku yi zina, wannan zinan gama gari ake yi. Kuma gaban da ba, to idan an zo ana ware zinan category category, to number one first class shine dan iska mai neman matan mutane. Ana maganan cin amana, cin kaza, cin, in aka zo mai cin dukiyar marayu, to wannan shine kuma first class ɗan iska wanda ya fi kowa tantiranci. Daga kan shi sai ai sallama a ce a kai oga ne. Wallahi da lai ko shaidanu sai su sallama masa, ce a kai dukiyar marayu kake ci, a manga, kai babba ne. Gwamna in ya gan shi sai ya sara masa, shugaban kasa in ya gan shi sai ya sara masa, ya ga ubansa. To duniyan fa ya kai haka fa, wala tala duniya ya kai haka. Wai kuma dan me? Wai dan abinci fa kawai. Kuma kai ɗin nan zaka mutu ka bar iyalanka. Da zu jiya da daddare wani ya yi min magana, na ji daɗin maganar da ya faɗa. Ya ce malam, Wallahi tallahi wannan kwamiti da kuka kafa akan Sheikh Abubakar Sudais, ya ce wannan kwamiti ne da ya kamata a je a yi mata rijista, za ta amfani duk shehinai da malamai. Sannan kuma abin zai yadu arewa ko ina ya karɓu, kowane Nigeria, kowane guri mata karɓu. Saboda me? In dai malami, shehi malami zai rasu, mu almajirai yan uwanmu mu saya masa, mu tara taro da kabo, mu ɗauki nauyin iyalansa, to akwai wani malami da zai ji tsoron bayansa? Akwai gobe mai kyau. Ya ce to wallahi tallahi abin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri. Amma ya ce tun da kuka sa kwamiti ɗin, ya ce wallahi na ga akwai bara gurbi guda biyu ba zan kai labari ba. Ya ce eh, tun a wancan lokacin ya faɗa. To saboda haka duk yanzu yanayin yadda ake tafiya a rayuwa, in dai ba mu ji tsoron Allah ba, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Kuma ka gane zalunci, kai kaurin sunan a zalunci. Kullum za ga mutum yana cikin talauci, kullum yana gani mutum yana cikin kunci, kullum yana cikin tashin hankali. Kamar zan ko wanda kuma ka raina su din, za gani kullum suna cikin ci gaba, suna cikin haske, ba su taba kuɗin kowa ba, ba su taba dukiyan kowa ba. Sa ni illa na a cikin garin nan, ni ba na gani in yi shiru. Wala tallahi in dai gaskiya ne, Allah yana yaban wasu bayin Allah, wala ya hakuna lauma tala'ib. Ni ba na jin tsoron wani mai zargin mai zargi. In ka yi daidai kawai, ba daidai ba ne malami ya shek kawai ka gyara. Shi ne bayani. In ka gyara sai a zo a tafi. An fahimci zancen? Lokaci ya yi? To saboda haka to a gurguje, amana a kasan nan ya riga ya tafi duk inda ya tafi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayatul munafiq salasa, ayoyin munafiki wanda in kana so ka gane wannan munafiki ne to guda uku ne. Iza haddasa kazzaba, in yana hira to 99% kariya ne, mazugal ne. Sai ka ɗauko misali da Shehi Dr. Gadon Kaya, ya shugaban makaryata. Wato shi fa kawai fa zai kirkiro hikaya fa, tasuniya kawai ya ɗauka shi kamar da gaske ne ya zo ya faɗa. In ya fara karkaɗa kafan nan, to ta nan ne ina ji yake samun ilhama, sai ya yi ta zazzagowa. To da Allah malami ya zama makaryaci, to don girman Allah ina ranansa? Allah yana cewa fa ala la'anatullahi alal kazibina. Sha sa manzo Allah ya rubba qari'ul qur'anu wal qur'anu yal'anu. Jewa daga cikin makarantan alqur'ani suna karanta qur'ani, qur'ani yana la'antar su. Shi yaya qur'ani zai ce to kai makarancin qur'ani ne, kai malami ne, har mai tafsiri, ka zo ka ce ala la'anatullahi alal kazibina, ku saurara Allah ya tsine wa makaryaci. Kai kuma makaryaci ne, kai a makaryaci da grade 1 ne. To sinuwa ba ta dawo kansa ba. To saboda haka kana so ka siffantu da malanta, to ka siffantu da siffofin manzon Allah. Asiniku wal amana, wannan su ne mafi ƙarfin nubuwa fa. Shi yasa ba a taba samun annabi ya faɗi wani zancen da ba haka ba. Shi yasa manzon Allah ko a kakaci ko a zoliya baya faɗin maganan da ba haka ba. Wa ma futa kaziban, manzon Allah bai taba furta zance ya zama ba haka ba. Wal amana, riƙe amana, in ka ce masa ga wannan aje, ko canji sahabbai ba sa bayarwa. Yadda ka kawo kuɗin ka aka aje, to haka za ka zo ka samu.
Amma kana malami, za a zo a baka amana, ka cinye, sannan kuma ka fito ka baje akan abin kujera, ka zo ka cewa mutane a riƙe amana, gwamnati suna kaza. Wa'azinka ba inda zai je, saboda kai ma yanzu ya sa in muka yi magana suna jin haushi. Ba mu karɓa ba, ba mu ci amanan wani ba, kuma muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu. Amma dan abin jarraba ne, imtihani ne, to Allah ya kiyashe mu. To saboda haka, iza haddasa kazzaba. Manzo Allah yana cewa na hane ku da karya, saboda ita karya ya hadi ilal fujur, yana shiryarwa zuwa ga fajirci. Fa innal fujur ya hadi ilal nar, shi kuma fajirci yana kai mutum ga wuta. Yace to bawa bai gushe ba yana ta karya, yana ta karya, yana ta karya, hatta yuktabu inda Allahi kazzab, har Allah ya rubuta shi a wajensa makaryaci ne. Mutawakkil, kun gane wannan ma'anan kuwa? Lokacin da aka rubuta mutum a da'ira, a diwani ta makaryata, to matansa sai sun tabbatar makaryaci ne shi. Idan ya yi magana ce, ai wannan magana mai gida ne, ai kai ci an gaya maka makaryaci ne. Kamar zan jago, idan ka yi magana, ‘ya'yanka zai ce, ha, daddy kenan. To kai makaryaci ne, daddy yana tafka karya. Wato abin da yake burge ni da Turawa, wallahi tallahi, an tarbiyyantar da su karya haramun ne. Bature ba sa karya. Shi yasa in suka yi magana zai ce promise. Yes, promise. To, ya ɗauki alkawari, ba zai canja ba. Akwai wani a nan Nigeria, state din ba zan faɗa ba, yana zuwa America, yana da aboki. In ya je gidan abokin, Bature yake sauka. To kasan su Turawa, 'ya'yansu ɗaya biyu haka suke. To akwai ɗansu ɗan babban ɗan wanda ya kai shekara 8 zuwa 10. Sai ce, a ya zo. Baba ya ce, ga babanka ya zo. A daddy, ina yi ni lafiya, barka, alhamdulillah. In zai koma, in ya zamansa zai koma Nigeria. A'a ɗana, eh, zan kawo maka abu mai daɗi a Nigeria. Sai ya taho. Ana nan, ana nan, in ya tashi ya komawa, ya tafi hannu banza. Ya mamata ya wai zancen ko aka yi so ɗaya bai zo masa da komai ba, zai tafi ya ce, a ɗana, ai in na je Nigeria zan kawo maka saraba kaza kaza kaza. Aka yi so biyu, aka yi so uku. Ran nan sai ya zo. Da ya zo, kasan su tare ake haɗuwa a yi breakfast da matan da yaran da kowa. Aka taru, aka zauna ana breakfast. Sai shi yaron ya zo. Yana zuwa sai ya zo ya gaida babansa, ya zo ya gaida jatumarsa, sai ya nemi kujeransa ya zauna. Kamar zancen ko? Sai baban ya ce masa, ya baka gaida babanka wane ba? Ya ce, baba, daddy, leave him, is a liar man. Ya ce, karɓi da wannan, ba baba ba ne. Ya ce makaryaci ne. Ka fahimci zancen ko? Wallahi sai jikin baba ya yi sanyi. Ya ce, yaro ya yi gaskiya. Ya ce, yasa? Ya ce yau, ya ce so uku yana zuwa, in ya ce Nigeria ce zai zamu saraba, baya zuwa mun da shi. Ya ce makaryaci ne. Kuma akwai labarin da shi ma na ji a BBC. 'Yan sanda ne suka koro mutumin, sai ya zo ya shiga gidansa, sai ya shiga ya ɓuya. Sai uwar suka zo, 'yan sanda suka, ina yaro? Ce sai uwar ta ce, ai baya shi na, bai shigo ciki ba. Sai aka cewa yaron, ina babanka? Ya ce, babana yana ciki. A ina yake? Ku zo. Kamar zancen ko? Sai ya je ya nuna inda ya shiga ya ɓuya ɗin. Sai aka kama shi, aka fito da shi. Sai inda suka ce, ah, yaro, kai babanka ne? Ya ce, me yasa ka yi haka? Ya ce, babana ya hana ni in yi karya.
Aiki ya biyo ta kan baba.
Eh, babana shi ya hana ni, ya ce kar duk yadda aka shiga, ya ce kar in yi karya, in yi riƙe gaskiya. 'Yan sandan suka ce, saboda tarbiyyar da ka bai wa ɗanka, ya ce an yi maka afuwa, ka kiyaye gaba. Mala, akwai abin da ya kai gaskiya da amana ne? Saboda haka, yan uwa musulmi, mu riƙe gaskiya. Sha sa ake cewa Annabi Muhammadu Al'amin, amintacce. Eh, Saboda haka a iza haddasa kazzaba wa iza wa'ada akhlafa. Idan yayi alkawari sai ya canja. Duk wannan hali ne na wannan magana muka fara na biyu na duk halin 'yan siyasar Nijeriya ne. Makaryata ne, marasa alkawari. Iza tumina hana, in aka amince su aka ba su amana, sun cuce mu, sun zalunce mu. Duka su ne. Saboda haka Allah kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Al'amarin ilimi dai a kasan nan ya je inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sallu ala nabiyil karim.